Muke yi, ni salatul fati nake a cikin sallah, wallahi ita nake, saboda ni itikadi na ta bi salatul Ibrahimiyya.
Wal yazu billah.
Itikadi na ta bi salatul Ibrahimiyya fiu daniya. Salatul fati ta shige wa salatul Ibrahimiyya da gudu, ta shige salatul Ibrahimiyya fiu daniya. Hujja hujja mun baku, sai dai kai jaki ne kuma, sai dai kai jaki ne, in mahaifiyarka ta haife ka haka ya zan yi? Wannan kuma ba yanda zan yi, amma hujja hujja mun bayan.
To, yayi. Yanzu saboda Allah, da Allah ana magana jaki, ana magana jaki a halitta, dan adam da sura, mutum dan adam a sura, amma a ƙwaƙwalwa jakin. Da Allah akwai jaki sama da wanda zai ambaci wani abu da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga na wani yafi na annabin, ya ce ni ba na yin ma na annabin, na wanan can nake yi. Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Wannan littafin ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya. Ana cewa da shi Malam Abubakar Atiku Sankare da kuka ina ta faɗa. Littafin sa ne wannan, Aljawabul Wadih fil Kalami ala Tafdili Salatul Fatih. Ya rubuta shi dan bayani akan fifikon Salatul Fatih akan dukkanin sauran salatai. Asalin risalar, abin da yasa ya rubuta ta, wani ne ya zo ya samu shi Shehu Abubakar Atiku Sanka. Ya ce da shi, akaramakallahu, kun ce Salatul Fati tafi kowane salati saboda tana da tazara tsakaninta da kowane irin salati da lada 600,000. Yanzu ka karanta Salatul Ibrahimiyya, ya karanta Salatul Fati, tazarar ku tazara ce ta daraja 600,000. To sai wannan mutum ya zo ya samu shi Abubakar Atiku Sanka, sai ce da shi, akaramakallahu, kun ce da mu Salatul Fati ce gaba. To yanzu ga wani salati na samu na Malam Ibn Arabi Al-Hatimi, ana cewa da shi Salatu Zatiyya ko kuma As-Salatul Mutalsama, duk sunansa ne, wasu kuma sun ce daban-daban ne. Shi kuma wannan yana da daraja 700,000. Kaga ya fi Salatul Fati da daraja dubu nawa? Dubu nawa? Wannan 700,000, nan 600,000. 100,000. Ya fi shi da daraja 100,000. Shine ya zo ya samu Shehu Abubakar Atiku. To akan tabbatar da fifikon Salatul Fati din, shine Malam Atiku sai ba shi amsa ana. To a shafi na 14 da yake cewa, faqultu, sai na ce, aljawabu anna sahiba hadha alkalam inna ma zakarahu ala annaha ay Salatul Fati bi 600 alfin faqat, wa tilka bi 700, ita kuma da 700,000. Fatakunu Salatul Hatimi fatat Salatul Fati lima ugulika bi asharatil alaf. Sai ya ce fa laysa fi dhalika munaqada, ya ce kwata kwata babu tafka da warwara a haka, dan mun ce Salatul Fati tafi, kuma ga wata an same ta tafi ta da 100,000. Yace babu wata tafka da warwara. Sai ya ce fa laysa fi dhalika munaqada lima nahanu alaihi, babu tafka da warwara ga abin da mu Tijjana muke akan sa, min itiqadi afdaliyatu Salatul Fatih ala jami'i siyagi. Yace babu tafka da warwara gurin aqida da muke da ita. Kaji aqida ce, kaji aqida ce ma. Yace babu kokonto ko babu tufka da warwara a cikin abin da yake a gurin mu na aqida, na fifikon da Salatul Fati take da ita akan dukkanin sauran sigogin salati. Kaga wannan a cikin salatin Annabi sallama siga ce da shi ta salati, shi ma ya shiga, suna da wannan aqidar. Ashe wannan yaron da ya fito ya faɗi wannan maganar, har aka samu wasu cikin Tijaniya sun fito suna masa kaza, aqidar su ya faɗa, aqidar su ya faɗa. Yanzu wanda yake da aqidar cewa wani abu yafi na annabi bai ji kunyar ya fito ya faɗa ba. Kai ba za ka yi kishin annabi ka fito kai ka faɗi taka aqida ba? Alal aqalli ka ce da shi ƙarya kake, na annabi yafi naku, mafi karanci. To amma kun ji aqidar su ce. Allah subhanahu wataala ya shirya. Shine abu na uku. Abu na huɗu shine labarin da wani makaryaci a Kaduna, shine sarkin masu ƙarya gaba ɗaya yanzu na wannan ƙarni, ya ba da labarin cewa Shehu Tijjani ya samu matsayi na kutubaniya. Bara ku saurara ku ji, shine malam number 4. Yawwa.
Ya zauna bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Almuharram.
Bara ku ji.
To haka aka yi, Shehu Tijjani ya zauna bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Almuharram. Sai manzo Allah ya ce masa, wani ka gayyaci mutum ɗaya, za a yi taro a Arfa, zan naɗa ka kai ne Gausul Lahil Azam, kai ne Khatimul Awliya Muhammadiyyi, amma ka gayyaci mutum ɗaya, kuma da daddare za mu yi taron.
12:30 na dare. An yi wannan taron 12 ga watan Al-Muharram da daddare, ana kiran daren Lailatul Khilafatul Muhammadiyya. Lailatul Khilafatul Muhammadiyya haka ake kiran daren. Sai Shehu Tijjani sai ya gayyaci Ali Harazim, da ya gayyace shi da lokaci yayi sai ya kama hannun shi ya riƙe, sai ya ce ka rufe idon. Da ya rufe ido suka yi taku ɗaya, biyu, uku daga Morocco zuwa Arfa, taku uku. Ka san me suke ta?
To, zai faɗa abin da ake takawa kuma bidiyon ya ƙare. Kaga a nan ya ba da labarin cewa an naɗa Shehu Tijjani a matsayin kutubi a watan Muharram a dutsen Arfa, kuma 12:30 na dare, kuma Annabi sallama ne ya gayyato shi ma, ya ce ka zo zan maka wannan naɗi. Daga Kaulaha yayi taku biyu sai gashi a dutsen Arfa. Wannan labari du mai hankali baya buƙata a ce da shi wannan ƙarya ce. Farko wannan naɗi da aka ce za a yi na muƙamin kutubaniya, mun san mecece wannan matsayi na alkutubaniya. Alkutubaniya kawai zaka iya cewa matsayi ne na allantaka. Wai wani mukami ne da Allah yake zabar guda ɗaya daga cikin fitattun waliyai ya bashi, sai a danka masa mamlaka ta Allah gabaki ɗaya. Duk abin da zai faru a duniya wannan kudubi shine zai zartar da shi. Duniya ta koma hannunsa. In kaga an yi ruwan sama kudubi ne, in kaga ka samu kudubi ne, komai na Allah tasarrufa duk komai na duniya kudubi ake danka masa shine yake yi. To wai Shehu Tijjani aka yi wannan nadin. To wannan magana da i faɗa ita ma ba ƙasa tsince ta ba jama'a. Magana ce tana cikin littattafansu. Guri na farko, wannan littafi sunansa Al-Fatuhur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-Murid Tijani. Shahararren littafi ne a cikin dariƙar Tijaniya. A cikin wannan littafi idan ka buɗe shafin sa na 60 zaka ga yana ba da labari, yake cewa wa ammal karamatul hissiyya, saboda ya ambata a baya cewa Shehu Tijjani yana da karamomi ne kala biyu. Akwai alkaramatul ma'anawiyya, akwai kuma alhissiyya. Su alkaramatul ma'anawiyya su ne karamomin da suka shafi kamar yadda yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama su hira, da irin yadda yake kallon Lauhul Mahfuz ya bincika cikin sa ya ba da labarin abin da yake ciki, da irin waɗannan abubuwa da ya faɗa. Ita ce karamarsa ta ma'ana. Sannan kuma yana da ma'ana ta hissi, ita ce za a baka labarin ta a nan. Yace wa ammal karamatul hissiyya faqad kana sayyiduna radiyallahu anhu yukhfiha jiddan, yana ɓoye ta sosai, bal naha an tadwiniha kama taqaddama, ya ma hana a rubuta. Walakin ashabu radiyallahu anhum ra'u anna al-man'a inma kana fi hayatihi li'anna sha'an al-kummala, kawai dai ya hana a rubuta saboda kamala. Sai ya ce wa min karamatihi radiyallahu anhu tawallal qutbaniyya. Kaji ta? An bashi muqamin qutbaniyanci fi shaharil Muharram. Kaji shi? An bashi wannan qutbaniya a shaharul Muharram, a watan Muharram, amu 1214, da shekara 1214, bi Jabal Arafat, a dutsen Arfa. Wa huwa hina idhin kana muqiman bi Madinati Fas. Lokacin Shehu Tijjani yana Maroko a garin Fas. La yarbahu anha, bai fita daga cikin garin ba, yana garin kuma lokaci yayi. Yace wa hadha min babi tayyul ard, wannan ya faru a babin nade kasa da ake yi wa waliyai, wa raf'ul hujubi, da kuma ya ɗauke hijabi, bi haythu yatara'a fi makanaini aw amkinatun muta'addida, ta yadda za a iya ganin waliyi a guri guda biyu, gashi a nan gashi a wani gurin, ko kuma a gan shi a guri 10 kuma shi gashi a nan gurin, wa huwa fi makanin wahid, alhali kuma yana guri guda ɗaya, amma sai a gan shi a gan shi a gan shi a can. Wannan shine labarin. Sauran abubuwan ƙarfe 12 na dare wannan duk ƙare-ƙare ne na Malam Kaduna, amma dai wannan kusan shine asalin abin da suka ba da labari akai, cewa an yi wannan nadin kudubaniya a dutsen Arfa a watan Muharram da wannan test da suka ambata. Wannan labarin da akwai shi a cikin littafin Muniyatul Murid. Ka gan shi nan, shine wannan littafin Muniyatul Murid a shafin sa na 6. Haka a sharhin ta Bughyatul Mustafid shi ma gashi a shafi na 184 har zuwa shafi na 195. Na'am. Abin da yake faɗa a cikin baitin wa fi muharramin gada gausan rashid Khalifatan anil muhaiminil majid. Utiya zaka shaykhuna bi Arafa wa hakahu man haqqaqahu wa Arafa. Yace an wa shehu wannan kyauta ta mukamin kutubaniya a Arafa, ya ce wanda ibamu wannan labari ya kare. Na'am. Hakahu man haqqaqahu wa Arafa. Wanda ya san wannan zancen ya haƙƙaƙa gaskiyarsa shine ya hakaitar mana shi. Kaga wannan labari kenan na farko ko? To amma mu abin da muke cewa ƙarƙashin wannan labarin shine ƙarya ne. Daga cikin dalilan da suke sawa muke ƙaryatawa shine Shehu Aliyu Harazimi a cikin Jawahirul Ma'ani a muqaddimarsa Darul Fikr shafi na 24 ya ba da labari wanda yake sabanin wannan. Kuma shi Shehu Tijjani abin da ya faɗa a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, duk abin da zai zo daga gare ni to zai zo muku ne ta hanyar Aliyu Harazimi. A cikin Bughyatul Mustafid Ibn Sa'i ya ce wannan da aka faɗa aka ce hakahu man haqqaqahu wa Arafa din Muhammadul Habib ne, dan Shehu Tijjani. To ga dan Shehu Tijjani ya ce an je dutsen Arafa an yi nadin kutubaniya. Amma an ka koma Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 24 sai kaga Aliyu Harazimi ya ce kwata-kwata ma mukamin kutubaniya din ba Allah ne ba Shehu Tijjani ba, wani wali ne ana cewa da shi Muhammadul Kurdi. Da suka haɗu da Muhammadul Kurdi cewa yake da shi thumma qala lahu ba'da ayyamin ma matlabuka. Da suka haɗu da Shehu Tijjani sai ya ce wa Shehu Tijjani menene bukatarka, me kake so? Qala lahu, sai Shehu Tijjani ya ce da shi matlabi al-qutbaniyatul uzma, so nake a bani babban matsayi na kutubaniya. Sanda yake roƙon a bashi kutubaniyan nan, an mai wancan nadin kenan da aka yi ba da labari ba yi masa shi ba. Sai yake tambaye sa yanzu yake neman mukamin, sai ya ce al-qutbaniyatul uzma nake so. Sai ya ce da shi laka aktharu minha, laka aktharu minha, kana da mukami sama ma da ita, mana an baka kutubaniyar kai, an ma gota maka akan kutubaniya, amma wuce nan da kai. To idan ta tabbata an bashi yadda aka faɗa a Jawahirul Ma'ani ɗin nan har ya wuce ta ma, yaushe ne kuma ya ƙara neman ta gurin annabar aka yi masa naɗi kuma Arafa? Kaga da akwai nau'i na me, na tufka da warwara a cikin maganar. Lokaci yana ta gangarowa, saura abu ɗaya insha Allah ko biyu babu yawa in Allah yadda. Malam na biyar da sauri, wanda wani yake ba da labari cewa Shehu Ibrahim yana iya shiryarwa ta hanyar kallo, kawai kallon ka ne sai ka shirya.
Shehu Ibrahim yadda ya zo mana da wannan abu na sauran sa, shi Shehu Ibrahim albarkarsa ta yawaita ƙwarai da gaske, har ma shi ma'arifarsa ya wuce ice zai baka lazumi ka ɗauka da sauransa. Ka gane ko? Ya kai matsayin zai iya ba za ka iya zai yanzu na zai iya warga ka cikin halara din haka, walau kuntu ramiza ishi, walau kuntu ramiza, kallon ka kawai zai yi kenan sai ka sai jefa maka ma'arifa din. Wanda yake a sabanin da in ka waliyan da sai ka ba mutum ya ce ya yi wata ɗaya ma ina yin halwa. To amma yanzu duk wannan abin an sauwaƙe.
Kaga yanzu wannan dattijan da yake ba da labarin nan, yadda ka san yana ba da labarin suratul Fatiha, kai ka san imani yadda abin cewa shi shehu kawai da kallon ka ma zai sai ka samu ma'arifa, ba sai kai karatu ba, ba sai kai zikirin ba ma, ba sai kai komai ba. A cikin littafin Kashiful Ilbas, an faidatul Khatmi Abil Abbas, shafinta na 31 zuwa shafi na 32, Sheikh yake cewa wa inna ma yalqa shaykhu muridahu wa sahiba sirrihi wa waritha nuri. Shehi na iya haɗuwa da muridinsa wanda yake ma abocin sirrinsa, fa yukallimahu fi uznihi, sai ya masa magana a kunnensa, fa yaqul fatuhu lil murid bi mujarrad zalika. Kawai sai muridi fatahi ya same shi daga wannan leka a kunnensa imai rada, shikenan sai ya zama babban shehi, ya kai babban matsayi a waliyantaka sakamakon wannan rada da shehi yi masa a kunne. Ai tace abin da wannan malamin ya faɗa, amma bai jingina abin ga kansa ba. In ka koma cikin diwaninsa kuma Shehu Ibrahim sai kaga ya faɗa abin ya jingina wa kansa shi. Shine baitin da dattijan ya kawo.